Alaikum. Alhaji Ahmadu Ahallawai na Ikaskazan, famille de Kawosan, Kela Zarragde, département d'Arlit, commune de Dannet. Shi ne yake ma mutane wannan jawabi. Boîte postale cin shi ta Agadez, 217. Boîte postale cin shi ta Arlit, 215. Téléphone cin shi 94 99 33 51. Koko 94 99 33 52. Téléphone fixe 20 440 412. Turayya 0088 50 650 837. Kenan Alhaji Ahmadu Akhallawai shine yake tura jawabin shi ga jama'a duk wanda na Niger da wanda ba na Niger ba ne duka, amma jama'a musulmi, jama'a musulmi nake tura ma wannan sako. Jama'a musulmi da mahukuntan Niger wanda suke riƙe da ragama yanzu da wanda suke jiran ragama kuma can baya. Maganan da za ni yi maka, na rantse da Alƙur'anin mai huzubi 60, in na yi son rai a ciki, Allah kar ka gwada mini idon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da za ni yi maka wannan magana, na rantse da Allah, na rantse da nonon uwar da ta haife ni, ban ni tsoron kowa a duniya, ban ni tsoron kowa sai Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa. An ya so a yanke ni, a kashe ni, a jefa ni cikin isa, kifi ta canye ni, yadda ta yi ma Osama bin Laden. Ni musulmi ne, ba Alƙa'ida ne ba, ni kuma Nigerian ne, 100%. Mu ne muka yi yaki da kafirai na Kawusa na 1913, 1916. Muna neman mu fidda kafirai mu samu indépendance. Aka yi mana complicité, jajaye suka mana complicité, suka gama kai da nasara. Amma duk da wannan tawaye na daga baya-bayan nan duk ba mu shiga ba. Allah ka kiyaye mu da kashe ni in kashe ka, mu musulmi tsakaninmu. Allah ka kiyaye mu musulmi, kashe ni in kashe ka. To, yanzu abin da na sankaya, en 2009, en 2001, na gaya ma shugaban kasanmu Tanja a lokacin nan. Na ce mishi, Tanja, ni jikan kama kunnen Kawusan ne. Daga rébellion ta 92 ta Rhissa Boula da Mano Dayak da Mohamed Anacko. An yi signé na accord de paix da Mano Dayak, Rhissa Boula ya ce bai yarda ba. Mun yi na Rhissa Boula a Ouaga, su Anacko sun ce ba su yarda ba. En 98 mun yi nasu Algérie, suka ce su ma ba su yarda ba. Mun yi nasu Algérie, mun yi intégré wajen 3000. 3000 cin nan cikinsu 95% ba wanda ya iya ko matricule cin shi. Alors que mun nada ko commandant a ciki. Akwai douane, akwai l'armée, akwai gendarme, akwai police, akwai garde républicaine, ana ce musu FNIS. To, na ce mishi in ka kara wani signé banda wannan uku, wallahi Allah ni zan yi kamar Isra'il da Palestine, zan ɗauki kayan yaki har illa ma sha Allah, sai na mutu, sai na yi irin na Isra'il da Palestine. Ya ce in dai ni ne kar ka damu. Ta haka muka yi da MNJ. MNJ ta doke ni kwana 10 na yi. Ina vice-président cikin Commission nationale des droits de l'homme. Garba Lampo shine président, ni ne vice-président. Kwana 10 na yi can wajen su. Suka yi, suka yi, suka yi, su yi mini lavage de cerveau. Na ce masu har abada bai yiwa. Ni ba za ta yi ba mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi wa an daga hannuna an kashe shi. Saboda na san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san Alqur'anu abin da ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qatil wal maqtul. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alqatil wal maqtul kulluhum fin nari. Wanda ya kashe da wanda ya mutu, duk yan jahannama ne. Sai sahabbai suka ce mishi, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya mutu, kaka za yi ya tafi wuta? Ya ce musu, ai shi ma yana nan neman ya kashe, an fi ƙarfin shi dai ne an kashe shi.
Kenan shi ma dan wuta ne. To mu nan Niger, 95% musulmi ne. Amma akwai matsala cikin ƙasanmu. 95% cin nan duk musulmi masu imani, wanda suka yarda da Allah, suka yi imani da Allah, suka bi sunnan manzo Allah, cikin sun yawa ka samu 5% ko 10% cikin Niger. Yanzu ka diba, zan baka misali, amma ka yafa mini. In ka rage magana ta guda cikin magana da zani, Allah ya isa. Kar ka ce na yafa maka, ban yafa maka, ranar kiyama sai ka biya ni hakkina. Misali, gwamnatin da muke da shi yanzu, shugaban kasanmu Isufu Muhammadu ko, ana ce mishi Zaki, ya aske geme. Ka san geme sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Brigi Rafini, premier ministre, dan uwa yake gare ni, ya aske geme. Geme sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ministre de la justice haka nan, dukkan su 100% ba mai geme. Har ya zamanto yanzu malamai makarkata suke yi, da ka yi geme sai a ce kai yan Boko Haram ne. Na je wajen biro Isufu na gaya mishi tare da Brigi. Na ce mishi, Isufu, ka yi hankali. Kar Amérique ko France su yi trompenka. Kai bakka da Boko Haram, bakka da rebelle, bakka da Ansar Din, bakka da Al-Qaida. Abun da gare ka, bakka da masu cocaïne, masu cocaïne da gare ka naka da kanka ne. Shérif Cocaïne, Shérif Cocaïne, Shérif Cocaïne na Agadez, Shérif Abidine, dit Cocaïne, ya yi député, ya yi démissionné, shi ne conseiller spécial na ce ma Isufu naka. Kuma Al-Qaida wannan su ne da kansu Tasra. Ai akwai shaida yana nan, explosif wanda aka yi da har an ce ni ne na kawo su. Wane ne aka kamo? Mutumin da aka kamo yana nan Kollo, ai ya ba da bayani. Al-Qaida wannan karya ne, duka, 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 duka ma karya ne. Larabawan mu na Tasra, cikinsu Al-Qaida take, babu buzu ko guda, na rantsa da Allah. Sai dai wanda ba a san da shi ba, wanda kowa ya raina kanshi, kabilar shi kuma ta raina shi. Shi zai je ya yi Al-Qaida. Ansar Din shi ma daban ne, iya buzun Mali ne. Kenan Boko Haram ai ba ta kawo fada ba. Menene ba ta kawo fada ba? An ce Boko Haram, gwamnati in ba ta son jidali, ta ce i haram ne, mun sani, ai ba dole ba ne ba. Wanda yana son ya je ya yi, wanda bai ya so ya zamna. Amfanin kowa ne kenan, wanda bai ya so ya je ya zamna, shi ya sani, babu dole. Ka ji wannan bayani ko? Haka na gaya ma Isufu. Yan cocaïne, Shérif Cocaïne, dit Shérif Abidine. Shi ne adda réseau, shi kuma conseiller ne na Isufu. Kudin kasanmu duka, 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 duka yanzu. Kasan nan babu mai tanjin 5000 yanzu, in ba pharmacie ba ne ko gidan mai. Mai kuma lokacin da Tanja ya ce za a yi tazarce, akwai takardun da muka yi signé. 190 francs essence, litre na essence da muka fito cikin kasanmu. Gasoil 175 francs.
Haka za a saida shi.
Haka za mu saida shi mu yan kasa. A waje in ya so mu saida shi 1000 francs, oho. Kuma lokacin da yana nan ba yabon shi ba, 200 francs ne tiya ta haci. Ni na har na ba da 500 millions Damergou a sayi hacin kowa da kowa, 200 francs, 200 francs, a bar shi cikin gonar shi, ni zan je in dauka. In kuma rani ta yi kowa ya ce yana so hacin shi ya maida mani kudina. A cikin wannan lokaci ne MNJ ta dauke ni. Tambarin Gangara, jikan Abdullahi, shi ne wurin shi ne na aje wannan kudi. Na bude compte Zinder. Ya a'auna cikin gonakai na kauye-kauye duka. Allah shi ne shaida, na yi wannan saboda kasanmu, saboda Allah da Annabi, saboda kishin ƙasa. To, wannan ƙasa, yanzu da Tanja ya fita, ta zarge ni kamar menene. Na zo wajen Isufu na gaya mishi gaskiya. Brigi ya ce rawo ni, na yi opéré 15. Accident paralysé ne na yi. Dernier opéré ci na shin ne na yi shi. Daga bassin har wuya, duk karafuna ne. Karfe ne duk.
Da magunguna nake raye. Kenan shi ya sa da mutuwa da rai wurina duk ɗaya ne. Au moins sauran Nigériens su ji daɗi, su zamana cikin ƙasarsu. Abin da nake fata kenan. Kuma zan gaya maka, ina da relation nationale et internationale. Ka ji, mutanen Alƙa'ida sun rantse da huzubi 60, abin da Isufu ya musu da Bazoum, zagin da suke yi musu, sun kawo musu CEDEAO, sun ce sun rantse da huzubi 60 sai sun kashe, Niger ta ba da soji 6,000. So sun ke cikin babbakun mutane sai sun kashe 60,000, ni na gaya maka. Shi ya kawo dalilin wannan mutum 80 mata da yara. Su suka ɗauka, transporteur ne suka ɗauka, suna yin wannan aiki.
Amma kamar 'yan Alƙa'ida ne suka shiga aikin transport don su ɗauki mutanen su halaka su.
Ba 'yan Alƙa'ida ne ba, su 'yan Alƙa'ida da kake jin sunan, dukka ma babu su. Alƙa'ida ba ta wuce Afghanistan ba. Wannan duk 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa ne suna nan cikin ƙasa. 'Yan Boko Haram suna nan cikin ƙasa. Kenan ra'ayinka ne, kana son abu da ra'ayinka ka shiga, kai kana son taba ka sha, na hana maka?
To yanzu kamar su waye suka ce sai sun kashe baƙaƙen mutane 60,000?
Wannan ne, wannan wanda mutanen da suke cikin Mali. Su ne, in Alƙa'ida ne, in Ansaruddin ne, in MNLA ne, su dai ne wanda aka kai ma CEDEAO. Sun rantse da Allah sai sun kashe ma kowace ƙasa. Shi ya sa ka ga Nigeria akwai tashin hankali, Niger akwai tashin hankali, can Mali akwai tashin hankali, Libi akwai tashin hankali, duk inda CEDEAO ta tura mutanenta sun ce sun rantse da Alƙur'ani sai sun rama dubu so dubu. Wannan ni na gaya maka.
Kenan shi ya sa aka kai wannan hari na Agadez.
Wannan na Agadez suka ce avertissement ne, avertissement na Bazoum, avertissement gargadi. Sun saboda jan kunnen shugaban ƙasarmu Isufu Muhammad dit Zaki da Bazoum, saboda shi ne suka yi wannan. Kuma suka ce mutum fudu ne kawai suka mutu cikinsu. Mutum fudu ne suka yi wannan banna. To, sun ja musu kunne, ni ko na gaya musu tun ba a yi haka nan ba. Ni bara da kaina, Brigi Rafini, Premier Ministre, dan uwana ne, yana arme da ƙanwata, ina arme da ƙanwar shi. Na sabka gidan shi, na yi ma Isufu bakin abun da na iya, na gaya mishi gaskiya fi sabilillahi. Da suka gani yana son ya saurare ni, sai suka gine katanga irin ta Isra'il da Falastin tsakanina da Isufu. Kenan daga nan relation ta tsakanina da Isufu, Isufu ya ce zai nada ni conseiller spécial, na ce mishi ka nada Rhissa Boula. Allah yana shaida, Isufu yana shaida, Brigi yana shaida, mu uku ne. Na ce mishi ka nada Rhissa Boula. Shi za ya maka aiki, ni ba zan yi maka aiki ba, tunda ban san yanda kake nufi. Sai na ga aikinka. In ya burge ni, ni ina ki, kuma bandit wanda gare ka 39. Na rantse da Alƙur'anun duk ni ne dalilin kama su, da dukiyata aka kama su. Duk guda ni ne na kama shi cikin Areva, Commando Isuf, Commando sunan shi. Mutum 10 suka kashe, kuma buzaye ne. Duka ba a taba gani wannan mutum lokacin rébellion ba a taba gani.
Wanda suka kai hari can kamfanin Areva.
Ba su kai hari ba, ba su kai hari ba. Wannan cikin zamanin wannan iko ne. Mutum 10, guda a Waidarar aka kashe shi, mutumin Cimiya ne. Guda Albishir sunan shi, tsofo mai shekara 80. Guda shofar kin wata hais. Guda biyu wajen tsakanin Tafadak da Tchirozérine aka kashe su. Guda biyu, wannan duka famille na ne, famille kin Ilyas Al-Mahdi ne. Wannan guda biyu. Guda biyar kenan. Guda shidda, yo, guda shidda, guda kanin Alghalim, Alghalim security yake. Guda biyu wajen Sadawat ne, masallacin Sadawat. An yi blessé, an kashe guda, an yi blessé grave na guda, takwas kenan. Biyun nan sai na tuno da su. Amma nan région kin Agadez kuma buzaye yan uwansu suka kashe su, saboda adawa wannan gwamnati suka yi wannan abu. Ba don suna da kudi ba, wanda suka kashe wajen Sadawat ne, chambre à air kawai na moto suka ɗauka. Albishir wannan ko tamma guda ba su samu gare shi ba, suka kashe shi har lahira. Marayu suna nan. Wannan biyun da na gaya maka, guda ya baro dan maraya 15, macen da take riƙe da su ta shirifanci, Maryama sunanta.
Babanta aka kashe, baban babanta Asmagil di Baghil, tsofon gume ne, ya rasu, gume ne na Faransai. Wannan duka ni ne nake cikin wannan magana, ina son in kashe tarzoma. Na yi musu shari'a ta Allah da Annabi, nake zan biya 50 millions. Na fari 25 millions, na daga baya 25 millions. Kenan a saki mutanen da suna cikin kaso. Saboda ba su suka yi abun ba, wanda yan uwansu dai ne aka kamo. Wanda suka yi abun har yanzu suna daji suna ɗauke da armamacinsu. Kuma in gaya maka, na rantse da Alƙur'anu mai fashewa, ba na son rantsuwa, amma ta zama mani dole. Yanzu haka akwai mutum 75,000 armé har da pilote na jirgi a cikin buzaye.
Cikin jihar Agadez?
Cikin Niger gaba ɗaya, amma suna kasan waje. Suna kasan waje, kasan da muke da iyaka da ita, ba na son in faɗi sunan.
Kamar Libya kenan.
Ni ba na faɗin sunanta, saboda faɗin suna wannan shi ya kawo Algeria ta rufe mana iyaka, Libya ta rufe mana iyaka, iyaka da Nigeria kawai muke da shi yanzu. To, ni bara sun maida ni da kaina dan ta'adda ne, har an kawo ni nan anti-terrorisme, commissariat anti-terrorisme. Har an kawo ni, har an yi fouiller gidana, me aka tarda? Radio ce na 2001, 2002 na agence de voyage kina wanda ka sani, Muftah Aljanna. Akwai autorisation kinta tun Lamine Zeine, Isa Lamine, tun yana a stade général Seyni Kountché, lokacin ministre de sport, ministre de la jeunesse. Tun manzo yana ministre de l'Intérieur, lokacin nan ne na yi autorisation kinta. Amma ban taba magana da ita ko so guda. Fréquence kinta ma tana rufe. Sun ce in biya 650 000, ni ko na ɗauke ta na ba da ta likitan garinmu. Appareil biyu ne, akwai base, akwai ta mota. To, ta mota ce suka tardo wurina, kaman fobel ne, ni banni da lahiya. Da suka gane ta da lettre kin da na rubuta ma shugaban kasa. Sai wani mutum ya ce mini, c'est pas la peine. Wannan gara ma ka bar ta, wannan yan siyasa ne, in kana musu siyasa, ko in ya so kowace rana ka kashe mutum 10,000, kai ne mutum. In kuma baka musu siyasa, ko ka fiddo idanunka, ko ka kawo musu 100 tonnes de diamant, in kai ba dan tarayya ba ne, kai dan iska ne, dan banza ne. Ni na gaya maka wannan magana. Ni da na gaya maka wannan magana, ni na shiga tarayya wannan lokaci, na gaya ma Issoufou. Amma da aka zarge ni, wai sun bani passeport diplomatique, chargé de mission na primature. Wannan passeport diplomatique, karan da Brigi Rafini ya ce a amshe mini passeport. Sur place ni na samu labari, ina étranger, ina Tripoli. Na samu labari sur place. An rubuto takarda daga gidanmu, Abakka Daguwa Mallam ya rubuta ta, tare da chef de groupement kinmu. An turo ma Brigi Rafini. Suka ce wai su sun fita bayana. Ni ita ma ina da kopinta yanzu haka yana nan wurina. Brigi Rafini, ka saurara ƙwarai, kai ne premier ministre dan uwana. Allah ya baka haƙuri. Kai ma Isufu dan uwana, président kin Niger. Allah ya baka haƙuri, ka saurara ƙwarai. Mai faɗin gaskiya yana tare da Allah. Na rantse da Alƙur'ani, ni ban tsoron kowa sai Allah. Allah ya ce cikin Alƙur'ani, قال الله عز وجل: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Sai ka nemi wanda ya yi tafsirin Ibnu Abbas na Alƙur'an, fassara Alƙur'an. Nun, juz'i 15 ta kai rabin ton. Fassara nun, harfi na nun. In ba Ghali Son na Gandun Garu ba, shi kadai ya iya shi cikin Niger. Mallamai na yanzu ban san wanda ya iya shi ba. Kana ji na ko? To, ni ba ruwana da suka, na taho, na ji labari, na taho da wannan passeport, ba na kama ko dala da ita. Chargé de mission ne, amma mutane MNJ duk da karuwa, da bandit, da mai fashi da makami, da mai sa mine bisa goudron, da mai kashe mutum 100 cikin wuni, duka an ba su chargé de mission na primature.
Ana ba su 200 000, 250 000, 300 000, ni 100 francs, 10 francs. Na rantse da Alƙur'ani, 10 francs in an ɗauka an bani, wanda ya ce ya bani, Allah ya isa, ni da shi sai an yi mu shari'a.
Kenan in na gane, kai cikin wannan mulki ba a baka duk wani mukami ba ne?
Ni cikin wannan mulki na fita, na fita, tun da dai sun yi su amshe mini passeport, ni bani da lahiya, kaman sun kashe ni. Kenan sai na shigo motocin Dirku, a kawo ni coordination, ni kuma na ce ba ku isa ba. Na je na shiga jirgin Tunisie. Ambassadeur yana nema na, consul yana nema na. Da aka yi Conseil de sécurité, na ji labari abun da suka faɗi duka. An yi Conseil des ministres, na ji labari abun da suka faɗi duka. Na ɗauki jirgi Sabha zuwa Tunisie. Daga Tunisie na shiga jirgin Paris. Daga Paris na shiga jirgin Alger. Daga Alger na shiga jirgin Tamanrasset Alger. Daga Tamanrasset, conseiller spécial na Bouteflika ya kawo ni har frontière nasu. Mota ta ta je ta ɗauko ni, na yo gida direct, ban biyo ko ina ba. Duk na zo na sa passeport su cikin enveloppe, na ce musu gata nan. Baya da ita abin da ya kamo a 1950, mi kuka sani gare ni ban da finjalin ruwa ko na shayi? Abun na har in na yi kuskure cikin wannan magana, Allah ya ɗebe mini.
To yanzu ba su kira ka ba su ce ko ka zo a baka wani mukami?
Ba na so, ba na so, ba na so. Ni yanzu na koma Lumana. Na ba Lumana mota bakwai kat-kat. Ni na ce ma Hamma ya fita. Gashi can, na ce mishi ya fita bayan wannan walakantaccen iko. In yana son gobe ya samu kujera. Saboda kai mai neman kujera ka kama ma mai kujera. Ai in ya yi da mandat shi kenan sai ya ce ba zai safka ba. Ai Tandja ma haka nan ne ya yi bayan shekara 10 cewa yi tazarce, tazarce da ni ya yi ta, ni député ne na tazarce.
Kenan ku kuka tura Tandja ya yi tazarce?
A'a, ya tura kanshi ne, amma talakawan Nijar suka tura shi. Ni dai amini na ne, ya tambaye ni, na ce mishi aske ba a hana ba, article 54, ya ce article 43 ya bari. Na ce mishi shi kenan mu je. Na ce mishi ni zan kama maka, shi ya ce in kama mishi, ni da na CDS ne. Daga nan tazarce ya ce zan kama mishi. Ya ce ma directeur de cabinet kin shi sa sunan Alhaji Ahmadu Hallawi, candidat député, na ce mishi ban na so. Ni zan kama maka région na Agadez 100% zan samu shi. Yanzu ma na iya rantse da Alƙur'ani, ko da yake harakan jama'a baka iya rantsuwa. 200 000 voix. A taƙaice 200 000 voix tsakanin région d'Agadez, région de Zinder, 200 000 voix. Wannan cikin na yi asara ban yi komi ba, 200 000 voix ina da su ko da yaushe. In na yi Zaman Lahiya za su yi can. In na yi RSD za su yi can. In na yi ina ne can za su yi. Allah ne ya bani, ba kowa ne ba.
To yanzu cikin wannan tattaunawa da muka yi da kai, ka nuna cewa kamar ka faɗa ma shugaba Isuhu matsalolin da ke da kwai, da ka faɗa mashi wace amsa ya baka? Matsalolin da ka ce mai akwai na rashin tsaro.
Bai bani amsa komi. Kawai Premier Ministre ya ce mini journaliste na Amérique suna jira in kare da sauri in fita. Sai Isufu ya dibi Premier Ministre kin shi ya ce mishi, les vieux là, il y a beaucoup d'expérience, il faut les laisser terminer. Ya bar ni sai da na kare magana na, ya ɗauki awa 3. Na ce mishi buzaye ba su sai da cocaïne, ba su san réseau ta ba, Ahmad Hamma Banya, Ahmad Banya, Ahmad Hamma na Djanet Algérie, shine conseiller Bouteflika, shine réseau na cocaïne. Nan Niger, Sherif cocaïne na Agadez, Di Gabidine, Sherif Gabidine, shine yake yi, shi kuma shi ya hau, shi da Salou Djibo su suka hau da Isufu, ba population ta zaɓe shi ba, ai kowa ya sani ko. Tun da dai Zinder gaba ɗaya CDS bata da candidat. Agadez CDS bata da candidat. MNSD Tillabéri bata da candidat. Yau wannan CENI ne. Tsakaninka da Allah wannan ba dictature ne ba. Fadi sai ka faɗi.
Kamar kana nan CENI ba ta yi aikinta ba kenan.
Yaushe, yaushe?
To amma ya ce su gyara takardu, ba su gyara takardun ba.
Yaushe ba su ba da délai ba? Duk yau in kai CENI ne, in ni ne président CENI, duk dossier da abin da ake yi da, in dossier ya yi erreur, za a daga.
Za a ɗaga a ce an ba da desamen kowa kai sai da ka gera dosinki.